Kafirai suka samu ganima mai tarin yawa. Allah ya ce ya yi masu haka ne don su gode masa. Shi kun ga wannan yana nuna mana duk lokacin da Ubangiji ya maka ni'ima, to ana son ka yi godiya akan wannan ni'ima da Allah ya maka. To yau inda za mu tashi karatu, bayan an yi hijira an koma Madina, an ci gaba da rayuwa. Lokacin da aka tafi Madina, kamar yadda muka karanta can baya a Suratul Baqara, sai ya zamanto a Madina an samu haɗuwar mutane daban-daban a fahimtar su da kuma aƙida. Ga musulmai masu imani, Yahuda ɗinnan suna zaune a wurare daban-daban. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙainuka, akwai su a Khaibara da sauran wurare ne makamantan wannan. To lokacin da aka koma ɗinnan, akwai a Banu Ƙuraiza, yahudawan Banu Ƙuraiza. Mun san abin da ya faru, sun warware alkawarin da suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka tafi za a yaƙe su. To aka je aka zagaye wannan gari nasu. Ƙarshe da kansu suka nemi a yi sulhu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajen tura wanda zai yi sulhu da su, sai manzan Allah ya tura wani mutum ne ana ce mashi Marwana ibn Abdulmunzir al-Ansari, Abu Lubaba. To shi kuma sai ya zamanto yana da dukiya a Banu Ƙuraiza, wani sashe ma na iyalansa a nan suke zaune. To sai suka nemi shawararsa. To kai da aka turo yanzu ka kana da mutane a cikin wata shawara za ka ba mu dangane da abin da zami? Sai ya gaya musu cewa kada su yadda su shiga hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hukuncinsa zai sanya a kashe su ne. To akan wannan ne kun ga wannan ha'inci ne da kuma yaudara. To Allah ta'ala sai ya saukar da aya ta gaba wadda akan ta za mu tashi a karatu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم.
Na.
لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la takunu Allah war rasula, kada ku ha'inci Allah, kada kuma ku ha'inci manzansa. Wala takunu amanatikum, haka kada ku ha'inci amanonin da Allah ta'ala ya dora a kanku. Ay ma'tumintum alaihi, abu ana amanoni wanda Allah ta'ala ya amintar da ya baku a matsayin amana, min addini wa gairihi, na addini da waninsa. Waɗannan ibadu wanda Allah ya dora mana, sallah, azumi, zakka da sauransu, duk amana ne. To kar mu ha'inci a ciki. Mi sallah kamar yadda ya kamata, kar mu sa ha'inci a ciki. Mi azumi kamar yadda ya kamata, kar mu ha'inci. In Allah ya ba mu abin yin zakka, mi yi zakka yadda ya kamata, kada mu ha'inci a ciki. Shine wa takunu amanatikum wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane. Ai ta'lamuna an qad waqa'a minkumul kiyana, kuna sane cewa wannan abin ha'inci ne kuma ku afka ku kar ku yi haka. Kun ga anan wannan ayar Ubangiji ta'ala ya hana a ha'inci Allah, ya hana a ha'inci manzan Allah. Shine mutum ya ha'inci Ubangiji ta'ala ko ya ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wancan mutum ne Abu Lubaba ya yi. Ya ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wakilcin da manzan Allah ya tura shi ya tattauna da mutanen Banu Quraiza, sai ya ha'inci a ciki. Abu Lubaban nan da ya yi wannan ayar ta sauka. Abin ya tada masa hankali, ya ta kuka. Kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir, ya kaito cewa ya zo masallaci, shi da kansa ya ɗaura kansa a masallaci ya ta kuka, har sai da Allah ta'ala ya sabkar da ayoyin da suka wanke shi cewa an karɓi tubarsa. Duk da an ce an karɓi tubarsa, ya ce shi ba zai kwance kansa ba sai manzan Allah ya zo ya kwance shi da kansa. Sai da manzan Allah ya zo ya kwance shi da kansa, sannan ya fita ya tafi gidansa. A lokacin da ya samu natsuwa da gamsuwar cewa Ubangiji ta'ala ya yafe masa. Haka Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisi wanda yake ɗauke da kissar Ibn Balta, wannan sahabin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mashhuri. Lokacin da za a tafi Fathu Makka, manzan Allah ya zauna ya yi shawara da mutanensa, an tsara yadda za a tafi Makka, a je a ci Makka da yaƙi don a maido da ita cikin musulunci. Duk waɗannan tsare-tsare da manzan Allah ya yi, wannan Ibn Abi Balta yana wurin, sai ya rubuta su gaba ɗaya a takarda, sai ya ba wata mata kuyangar shi ce, bai washi ce, ya ce ta je ta kai wa mutanen Makka ta ce gashi nan in ji shi. Shi ma abin da ya sanya ya yi haka saboda yana da dukiya a Makka, yana ganin in yayi haka to ko da manzan Allah ya kawo hari Makka, to mutanen Makka za su ɗaga mashi, za su ce ai Ibn Abi Balta'a ya ba mu wani bayani da haka banda dukiyarsa banda danginsa a ƙyale su, in mata kama za a yi wani abu kenan. Kun ga wannan shi ma cin amanar Allah ne, cin amanar manzan Allah ne. Wannan mata ta tafi da takardarsa. Bayan ta tafi, Ubangiji ta'ala ya sanar da manzan Allah cewa gafa abin da yake faruwa. Da haka nan da nan sayyidina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Sayyidina Aliyu da waɗansu mahaya su biyu a kan dawakai, ya ce maza maza su bi hanyar Makka, akwai wata mata da takarda a hannunta, su karɓo takardar. Suka bi ta, suka ganta a hanya, suka tsaida ta, ba mu takarda. Ta ce wallah ba takarda hannunta. Ki ba mu takarda. Ta yi ta rantsuwa tana ta ita ba takarda a hannunta. Sai da sayyidina Aliyu ya ce to tsaya ki ci, manzan Allah shi ya ce akwai takarda a hannunki, tunda kuma manzan Allah ya ce akwai takarda a hannunki, tabbas mun san akwai takarda a hannunki. Da ko ki fiddo ta da arziki, ko kuma yanzu za mu caje ki gaba ɗayan jikinki sai mun ɗauko takardar nan. Da ta ga daga sai suke, sai ta buɗe kanta cikin kitso, sai ta ɗauko wannan takarda ta ba da, aka dawo da ita wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya kira wannan mutum ne, Abi Ibn Abi Balta, wannan sahabi. Ce kai ka rubuta wannan takarda? Ya ce ni na rubuta. Me yasa ka rubuta? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, ba na rubuta don ina munafintar ka ba, ni ba munafiki ba ne ba. Abinda ya sanya na rubuta, ni ina da dangi a Makka, to ina jin tsoron kar wani abu ya same su. Sai na ga idan na yi wannan, mutanen Makka za su ɗaga musu, za a ce ai na yi wani abu. Sai na Umar ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, in sari wuyansa? Manzala ya ce a Umar, baka san wannan mutumin ya ji yaƙin Badar ba? Allah ko ya kalli mutanen da suka je yaƙin Badar, ya ce kowa ya aikata abin da yake so sai ya shiga aljanna. Da haka tun da ya je yaƙin Badar yana da kariya wanda wannan laifin ba zai tasiri a kan shi ba. To mahallin shahidin shi ne abin da ya yi ɗin nan shi ma kiyana ce, ha'inci da ya yaudara ne, ya yaudara Allah, ya yaudari manzan Allah.
To amma saboda yana da wani makari wanda yake ba shi kariya, shine zuwa yaƙin Badar da yi, sai wannan ya zama to laifin bai cutar da shi ba. Da haka duk abin da musulmi zai yi ya bayyana asirin addinin musulunci, ha'inci da ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzan Allah. Ka bayyanar da wani shiri wanda musulmai suka yi akan waɗansu wanda ba musulmai ba, to wannan ha'inci kiyana ne. To Allah ya hana kuma ya ce, ya ku masu imani, la takunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzan Allah. Wa takunu amanatikum, haka nan kuma kar ku ha'inci amanonin da Allah ta'ala ya dora muku, shine ayyuka na ibada da waninsa. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane. Kar ku yi haka cikin sanin da gangan, kar ku yi haka, sai dai kuskure ko kuma mantuwa ko wani abu kamar haka nan. Allah ya samu dace. Me Allah ya ce gaba? Wa alamu.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ta'ala ya ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyoyinku da 'ya'yanku fitnatun, fitina ne gare ku. Me ake nufi da fitna a nan? Ai sadatu an umurul akhira, suna kange ku daga al'amura na lahira, suna kare ku daga bin Allah kenan. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a can wani wuri cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku masu imani, kar ku bari fa dukiyoyinku da 'ya'yanku su kange ku daga ambatan Allah. Ashe kaga dukiya za ta iya shagaltar da mutum daga ambatan Allah. Haka san 'ya'ya zai iya kange mutum daga ambatan Allah, kamar abin da ya faru da wannan sahabbai guda biyu, Abu Lubaba da Ibn Abi Balta. Kaga dukiyarsu suka yi tunani da 'ya'yansu, sai suka kiyana, suka ha'inci Allah, suka ha'inci manzan Allah. Kaga a nan dukiya ta zama fitina gare su, 'ya'ya sun zama fitina gare su. Da Allah yake cewa ya ku mutane ku sani, ya ku masu imani kuma ku sani, annama amwalukum, dukiyoyinku ba komai ba ne ba, wa auladukum, da 'ya'yanku, face fitnatun, fitina ne, jarabawa ce wadda Allah ta'ala yake jarabtar ku da su, yaga za ku gode masa ko ba za ku gode ba. Godiya shine ku ba Allah da su, kin godiya kuma shine ku ibin Allah da su. Kaga ya zama fitina, jarabawa ce. Wa anna Allah indahu ajrun azim, sannan ku sani lalle a wurin Allah akwai sakamako, lada wanda take masu mai girma, wanda yake mai girma a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka ‘ya'ya da dukiya baiwa ce ta Allah, sannan kuma jarabawa ce. Idan Allah ta'ala ya maka ni'ima ta dukiya, to wannan dukiyar jarabawa ce Allah ta'ala yake maka. Shin za ka gode masa ko ba za ka yi godiya ba? Gode masa shine ka ba Allah da wannan dukiyar. Idan Allah ya baka 'ya'ya, su ma haka jarabawa ce, za ka ba Allah da su. Mai bin Allah, za ka yi musu tarbiyya irin ta addinin musulunci, za ka karantar da su, za ka ladabtar da su, ka tsare su, ka ga cewa suna bin dokokin Allah, ko za ka suke suka yi watsi da su. Yanzu mutum nawa ne wanda Allah ta'ala yake ba su wannan ni'imar ya masu jarabawa su kasa cin jarabar, su kasa cin wannan jarabawa ta Ubangiji? Suna da yawa. Wani Allah ya ba shi dukiya, amma dukiyar nan da ita zai yi amfani ya dawo yana fada da addinin Allah, da ita zai yi amfani ya dawo yana fada da addinin Allah. Allah ya ba shi dukiya, ga abubuwan da Allah yake so ya da dukiyar nan ba zai yi ba, zakka wannan ba zai cire ba, kuma ya san dukiyar ta kai matakin a yi mata zakka. Bai taimakon addinin Allah, bai taimakon mabukata. Kaga dukiya ta zama mi, ta zama fitina a wurinsa.
'Ya'ya nawa ne Allah ta'ala ya ba 'ya'ya a cikinmu suke watsi da tarbiyyarsu, suke tozartar da tarbiyyarsu? Kaga mahaifi amma ba abin da ya shafe shi game da tarbiyyar 'ya'yansa, ba abin da ya shafe shi, kuma sai Allah ya tambaya. To sai ga yaro ya taso ba tarbiyya saboda bai same ta a gida ba. Kaga wannan duk wani abu ne wanda yake karantar da mu cewa idan Allah ta'ala ya mana waɗannan ni'imomi, to kada mu sakaci, mu wasa, mai faɗi jarabawa da Allah ta'ala zai mana a kansu. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce mai gaba.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, in tattaqullaha, in har za ku ji tsoron Allah. Wannan shine sharaɗin da Allah ta'ala ya sanya. In har za ku ji tsoron Allah, in tattaqullaha, in har za ku ji tsoron Allah. Menene jin tsoron Allah? Malamai suka ce jin tsoron Allah shine ittiba'i awamiru, bin umarce-umarcen Allah da nisantar hane-hanen Allah. Shine jin tsoron Allah. Allah ya ce a yi ku yi, Allah ya ce a bari ku bari. To idan za ku zama haka ku masu imani, kuna bin dokokin Ubangiji wanda Allah ya ce a yi kuna yi bakin gwargwadon iyawarku, in Allah ya ce a bari kuna bari. In har za ku yi haka, yaj'al lakum furqanan, Allah ta'ala zai sanya muku al-furqan, zai sanya muku furqanan, maraba, ai bainakum wa baina ma takhafun. Allah zai raba ku, zai sanya muku maraba tsakaninku da duk abin da kuke tsoro. Haka Malam Abubakar kuma ya fassara furqan. Allah zai sanya muku maraba bainakum wa baina ma takhafun fatan juna, tsakaninku da duk abin da kuke tsoro. To Allah zai sanya muku katanga, zai sanya muku maraba. Yanzu nan idan za mu lissafa abin da muke tsoro, za mu iya ƙididdige su, suna da yawa. To dukkan lissafo su, in an ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku katanga, Allah zai sanya muku maraba tsakaninku da wannan abin da kuke ji tsoro ɗin nan. Ana tsoron talauci ko ba tsoro? To an ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku maraba daga talauci. Ana tsoron kashe-kashe da zubar da jini da kaza da kaza da kaza, ko ba a ji? Ana jin tsoro. To kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku maraba da wannan. Sai mi kuma ake ji ma tsoro? Talauci, rashin zaman lafiya, sai mi? Eh? To ko ba menene za mu iya lissafowa, idan mun ji tsoron Allah, to Allah mai girma da ɗaukaka zai sanya mana maraba tsakaninmu da wannan abin wanda muke ji tsoro ɗin nan. Fatan juna sai ya zamanto mun kuɓuta, mun samu rabauta, mun samu nasara. Me sharaɗin shine jin tsoron Allah. Bayan wannan, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, zai kankare muku zunubanku, zai muku gafarar kurakuranku da zunubanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan ya gafarta zunubanku. Wallahu zul fadlil azim, lalle shi Ubangiji ya kasance mai yawan falala ne, falalan ma kuma wanda take mai girma. To kaga wannan shine kalubalen da ke gaban al'umma, jin tsoron Allah. Shi ya sanya za mu ga jin tsoron Allah abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci.
Saboda muhimmancinsa, Allah ta'ala ya yi wasiya game da jin tsoron Allah. Allah yana faɗa a can cikin Suratun Nahal. Allah ya ce: "Wala qad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha." Lalle haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda suka zo kafin ku. Kaga wanda suka zo kafin mu su ne al'ummomin da suka gabata, to duka Allah ya musu wasiya. Wa iyyakum, da kuma ku al'umma ta ƙarshe, al'ummar Annabi Muhammad kenan. Me wasiyar? Anittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kaga wannan yana nuna maka muhimmanci na jin tsoron Allah. Sannan kuma jin tsoron Allah shine wasiyar manzan Allah ga al'ummarsa shi ma. A hadisin Irbad ibn Sariya, Allah ya kara masa yarda, ya ba mu labarin cewa wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baliga wajilat min hal qulub wa zarafat min hal uyun. Wa qala: "Ya Rasulullah, ka annahu mau'izatu muwaddi'in fa ausina." Qala: "Usikum bi taqwallah was-sam'i wa ta'a," ila akhir al-hadith. Ya musu wa'azi, wa'azin nan ya razana su, dan zukatansu duk sun yi sanyi, idanuwa sun zubar da hawaye saboda wa'azin nan da manzan Allah ya yi. Bayan ya ƙare suka ce: "Ya Rasulullahi, wannan wa'azin kamar kana mana bankwana, kamar wa'azin mai bankwana, to yi mana wasiya." Sai ya ce: "Usikum bi taqwallahi azza wa jalla." Ina maku wasiya da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Magabatanmu na ƙwarai, salafus salih, ita ce wasiyarsu. Duk inda suka haɗu sai sun majunansu wasiya da aji tsoron Allah. Shi ya sanya galibi masu huɗu ba suke fara buɗewa da maganar jin tsoron Allah. Wannan an ɗauko daga magabata ne. In sun zo wasiya, amma ba'adu fa usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla, ko wani abu kamar haka nan. Galibi huɗu ba za ga jumla ta farko a huɗu ba bayan khutbatul haja maganar tsoron Allah ne. Duk sati ana so a tuna wa musulmai su ji tsoron Allah, saboda me? Saboda muhimmancin jin tsoron Allah. To shi ya sanya jin tsoron Allah yana da thamarat, yana da a sakamako wanda yake mai yawa. Alƙur'ani ya ta magana su. Wannan yana daga ciki, cewa inda an ji tsoron Allah, to Allah ta'ala zai kare musulmai masu imani daga duk wani abu wanda yake tsoratar da su. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, idan ana maganar ya za a gyara musulmai yau ko ya za a gyara duniya, sai yake cewa abin yana buƙatar shekaru. Abu ne gyaran duniya ko gyaran musulmai a yau abu ne wanda zai ci dogon zango, abin da ake ce ma long term plan. Ya ce sannan abubuwa biyu ne za a yi, a tasfiyatu wa tarbiyatu. Ya ce biyun nan da su za a iya gyara, ko manzan Allah ya zo da su ne ya gyara al'umma, ya gyara duniya. A tasfiya shine a tsabtace addini, a tace addini, a fitar da menene addini na gaskiya. Duk wani abu wanda baya cikin musulunci a fitar da shi. To idan an fitar da musulunci na gaskiya, sai a tarbiyyanci mutane akan wannan addini, a ɗora su akan wannan addini. To kaga ai zai ɗauki lokaci mai tsawo. To don haka jin tsoron Allah yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara mana jin tsoronsa. To bayan wannan, yanzu Ubangiji ta'ala zai karkata akalan zance ya sake maida mu dai Makka, mu ga halin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da musulmai kafin a yi hijira, da irin yadda kafiran Makka suke mu'amalantar musulmai. Wannan raunin da aka yi magana a baya, to Allah zai ƙara buɗawa a ƙare mana bayani na halin da musulmai suka zauna a Makka ɗin nan cikin rauni, suna cikin tsoro, Da kuma irin makirce-makircen da kafiran Makka suka dinga kulla musulmai da musulunci. Sai Allah ya ce wa idh yamkuru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله، والله خير الماكرين.
Allah ta'ala ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce wadhkur ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, ya kai wannan annabin, ka tuna lokacin da idh yamkuru bika alladhina kafaru, waɗanda suke kafire suke ƙulla makirci a kanka. Ka tuna wannan lokacin a Makka. Waƙa jtama'u lil mushawara fi sha'anika bidarin Nadwa. Sun tattaru kafiran Makka manyansu a wani wuri da ake ce madarin Nadwa. Su Larabawa kowace ƙabila ko kowane babban gida sai su yi wani ɗan ɗaki haka kamar hall, don za su tattauna su yi shawara, nan ake haɗuwa a shawara. To akwai wani gida wanda matattarar su ce inda suke haɗuwa ana tattauna al'amura wanda suka shafi al'umma, ana ce mashi Darun Nadwa. To a nan suka tattaru. Ajandar taron shine ya za a yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya ce a bauta ma Allah shi ɗaya, ya ce a daina bautar gumaka, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Su a wurinsu matsala ce, ba san manzan Allah gyara ne yake ba. To yanzu ya za a yi da shi? Shine Allah ta'ala yake ba manzan Allah labarin abin da ya faru. Allah yake cewa manzan Allah, ka tuna ya kai wannan annabi lokacin da kafiran Makka suka tattaru suna tattaunawa a kanka, liyuthbituka. Na farko suka fara yin shawarar cewa a kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a yi masa ɗaurin rai da rai. Shine liyuthbituka, a kama ka a tsare ka a wani wuri hatta ta mutu, har sai ka mutu. Kaga ɗaurin rai da rai kenan. Da haka da aka zo, waɗansu masu shawara sai suka ce ai abin da za a yi shine a kama shi a tsare shi har sai ya mutu. Idan aka yi haka za a tsaye da da'awarsa kenan. Au yaqtuluka, ko kuma a kashe ka. Waɗansu suka ce a'a, a kashe shi kawai. Kulluhum qitlata rajulun wahidin liyudhi'u damuka min fil qaba'il. Ya za a kashe shi? Sai suka ce abin da za a yi, kowane ƙida, kowace ƙabila ta Larabawa ta ba da mutum ɗaya, ta ba da mutum ɗaya. To mutanen nan su za su haɗu su kama manzan Allah su kashe shi. Kun san hikimar da ta sanya suka ce kowane gida ko kowace ƙabila ta ba da mutum ɗaya? Su Larabawa suna da wata ƙa'ida a jahiliya. Su in aka taɓa nasu to sai sun yi ramuwar gayya, shi ya laifi ko shi aka yi malaifi. Shi ne ƙa'idarsu, unsur akaka zaliman kana au mazlum. Su ƙa'idar Larabawa a jahiliya, in suka ga ɗan uwansu yana zalunci sai a kama mashi ya ci gaba da zaluncin. Idan ana zaluntar shi sai a kama mashi a kare shi daga masu zaluntar shi. Manzan Allah daga babban gida ya fito, ba ƙuraishi. Yanzu idan aka kashe shi, duk da a cikin ƙuraishawan akwai wanda ba su jin daɗin abin da yake, amma in aka kashe shi kuma yanzu duk ba ƙuraishi zai ɗauki takobi sai an ɗauko fansa a kan waɗanda suka kashe shi. To amma idan Ƙuraishawa suka ga cewa duk ƙabilun Makka ne suka kashe manzan Allah, to ba su iya faɗa da kowace ƙabila, dole za su haƙura. Shi ya sanya masu shawarar cewa a kashe shi suka ce in za a kashe shi shine kowace ƙabila ta ba da mutum ɗaya wanda zai taimaka wajen kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aw yukhrijuka min Makkata. Waɗansu suka ce a'a, a kore kawai daga Makka, a kore shi daga Makka. Wa yamkuruna wa yamkurullah.
Maza ka bar garin. Domin ƙarshe sun yi ittifaƙi akan cewa a kashe shi. Kuma idan za a kashe shi, kowane gida ya kawo mutum ɗaya. So aka samu matasa majiya ƙarfi, aka ba su makamai, aka ba su assignment su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya sanar da manzan Allah, ya ce to maza maza ya fita. Shine kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidansa. Mutanen nan suna ƙofar gida suna riƙe da makamai, wai suna jira. Allah ya kange manzan Allah, ba su gan shi ba. Ya fita shi da Sayyidina Abubakar suka tafi. Sayyidina Ali ya kwanta bisa gadon manzan Allah. Bayan sun gaji da jira suka shigo, sai suka ga Aliyu ne. Aka bi sawu. Manzan Allah yana fita bayan gari shi da Sayyidina Abubakar. Sai manzan Allah ya ce to kaga biyo mu za a yi, mu je mu shiga wani kogon dutse. Idan muka shiga mu zauna nan kwana ɗaya, kwana biyu, in sun ci nema sun gaji za su koma gida. Mu kuma sai mu fito mu tafi a hankali ba tare da muna zargin wani na bin mu ba. Kaga wannan duk Allah ne ya bashi wannan kariya, ya warware makircinsu. Da haka kuma aka yi, suka fito suka tafi, suna zuwa suka samu wannan kogon dutse a wannan gari Thawr suka shiga. Da suka shiga, kafirin Makka suka biyo sawu. Da suka shiga gida ba su ga manzan Allah ba, aka ce ai ya fita. Sai aka bi sawunsu, sahara ce, sahara ce, ana ganin sawu. So suka bi sawu na manzan Allah, sai suka ga sawun nan ya tike bakin wannan dutse. Aka ce a hau a leƙa. Haka suka hau da makamansu suna leƙawa ciki, amma Allah ya rufe idanuwansu, ba su ga manzan Allah ba. Ga manzan Allah shi da Abubakar, har sai na Abubakar yana cewa manzan Allah ga su nan fa, inda zai leƙo yanzu ya gama fa. Allah ta'ala suke ba mu labari a cikin Alƙur'ani, manzan Allah ya ce masa yi haƙuri Abubakar, baka san cewa Allah yana tare da mu ba, zai taimaka mana. Sai Allah ya kawo taimakonsa, ba su gan shi ba, suka gaji da nema suka koma gida suka ce sun ɓace. Bayan sun haƙura, manzan Allah ya fito ya kama hanya ya tafi Madina. Kaga makircin da suka kulla an warware shi. Wannan shine zai baka haƙiƙanin hoton halin da musulmai suke ciki a Makka a lokacin da ake wannan rayuwa ta Makka. Domin manzan Allah ya fara da'awarsa yana da shekara 40 a Makka, shekara 10 ya yi, shekara 13 aka yi a Makka cikin wannan halin. Daga wannan fitinar sai wannan, haka aka dinga rayuwa cikin wahala da kunci. Ana wahalar da musulmai, ana kashe su, ana korarsu. Dole manzan Allah ya ɗebi waɗansu suka yi hijira suka tafi Habasha. Daga baya kuma aka zo aka yi hijira ga baki ɗaya aka tafi Makka, Madina. An kashe waɗansu irin Sumayya mahaifiyar Ammaru bin Yasir, kashe ta aka yi. Shi kansa Ammar ɗin ba irin wahalar da ba su ba shi ba, irin Sayyidina Bilal. Duka shekara 13 haka aka yi ta. To ba wai su mabiya ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa kaji halin da yake ciki. Zaunawa aka yi ana tunanin ya za a kashe shi, ba dan Allah ya tsare shi ba ya fitar da shi, da sun samu galaba a kan shi. Allah ya warware abin da suka kulla ga baki ɗaya. Allah ya ce wallahu khairul makirin, ay fa makarallahu lahum bi kaidihi almatin wa huwa. Allah ta'ala shine mafi alkhairin masu warware makirci idan an kulla su. Allah ya warware makircin su, ya lalata su. Manzon Allah ya fita ya kama hanya ya tafi Madina ba tare da sun ankara ba. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce ni gaba. Wa idza tutla
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا، قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalina. Wa idza tutla alaihim ayatuna, Allah ya ce sannan su kafiran Makka Idan aka karanta musu ayoyinmu na alƙur'ani kenan, ƙalu, sai su ce, qad sami'ina, mun ji, launa sha'u laƙulna misla hada. Me to don ka karanta wannan? Mu ma idan mun so, in muka ga dama, laƙulna misla hada, mu ma za mu iya faɗar abin da ka faɗa. An ce wanda ya faɗi wannan wani mutum ne ana ce mashi Nadar ibn al-Haris. Nadar ibn Haris, kamar yadda ya zo a tafsirin Imam al-Qurɗabi. Shi an ce yana zuwa kasuwanci garuruwa haka, fa yashtabi kutubu akhbaril a'jab, don ya je sai yana siyo littafai irin wanda suke ɗauke da labarai na mutane, musamman wanda ba Larabawa ba. Wa yuhaddithu biha ahlu Makkah, in ya zo maka sai yana karantawa mutane. To da aka ce mashi ga Alqur'ani manzon Allah yana karanta, sai ce to ai mu ma mun ga dama sai mu karanta, mu muna da abin karantawa. Mun gane? Bayan nan ya ce in haza illa asatirul awwalin. Kai ai wannan abu ma da Muhammad yake karantawa ba wani abu ba ne ba face asatirul awwalina, labarai ne na tatsuniyoyi na mutanen farko. Ai akazif, labarai na ƙarya wanda aka rubuta na mutanen farko, shine kawai je ya samu shi ma ya zo yake karantawa. To kaga wannan kuma shine halin mutanen Makka. Idan an karanta musu Alkur'ani ba sa imani. Maimakon masu yadda, suna itikadin cewa ai tatsuniyoyi ne ake karantawa. To wanda ya ce Alkur'ani tatsuniya ne, ta ina zai imani da shi? Wannan yana daga cikin abin da ya taimaka musu suka bijire ma Alkur'ani, saboda an fure musu kunnuwa da propaganda cewa abin da manzan Allah yake karantawa ba komi ba ne ba face tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko. Allah ya sauwaƙe. Sai mi Allah ya ce ga wa idh qalu.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك، إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Allah ta'ala ya ce wa idh qalu, haka nan kuma ka tuna ko ka ambata, idh qalu, yayin da suka ce su mutanen Makka, kafiran Makka, Allahumma, ya Allah, in kana hadha alladhi yaqra'uhu Muhammad, in har wannan abin, wai hadha ɗin nan Alqur'ani suke nufi, wannan abin da Muhammad yake karantawa, huwal haqu, in gaskiya ne cewa kai ne ka sabkar da shi, min indika, daga wajenka yake, fa amtir alaina hijaratan, to muna son kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Kaga zukata sun bushe sun ƙe ƙashe kenan. Wai abin da suke cewa addu'a ce suke, ya Allah, in dai har wannan Alƙur'anin gaske ne, in dai har da gaske daga wurinka yake, to mu ba za mu imani da shi ba, ko muna jiran azabarka, a yi mana ruwan duwatsu daga sama, ko kuma a zo da duk azabar da za a zo mana da ita wadda take mai raɗaɗi mai tsanani. Ai mu'ulimun, azaba mai raɗaɗi, ala inkarihi, akan inkarin Alƙur'ani da muka yi. Nan ma ƙalahu an-Nadru aw gairi, an ce Nadar ɗin can wanda ya faɗi magana ta baya shine dai kuma ya sake faɗar wannan, aw gairi, ko waninsa. Amma ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa wanda ya wannan maganar huwa Abu Jahal, shine Abu Jahal, istihza'an wa ihaman ala basiratin wa jazmi bi butlan risalati Muhammad. Ya faɗi wannan ne don izgili, don tozarta alƙur'ani.
Don ya nuna cewa Alƙur'ani ba daga wajen Allah yake ba. In dai har da gaske daga wajen Allah ne, to ai mana ruwan duwatsu. Kaga masu rauni me za su ce? Masu rauni tunani sai su ce, to inda gaske daga wajen Allah ne, za mu ga an yi ruwan duwatsu. To in ba a yi ba, ba da gaske ba ne ba kenan. Kaga wannan sai ya sanya zama convince cewa ba daga wajen Allah ba ne ba. To Allah da suka ce ma haka, ai ya ji su cewa a zo da azaba ko a yi mana ruwan duwatsu in dai da gaske kai ka saukar da Alƙur'ani. To shi kuma tsarin Ubangiji ba haka yake ba. Ga tsarin Ubangiji na Allah ya ce ni wa ma kana Allah.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Shi Ubangiji ta'ala bai kasance ba mai yi musu azaba bima sa'alu, dan sun ce a kawo azaba. Ba haka tsarin Allah yake ba. Wa anta fihim, alhalin kai manzan Allah kana ciki. Li'anna al'azaba idza nazala amma. Me yasan ya ba za a yi musu azaba in manzan Allah yana ciki ba? Idan yana ciki, azabar za ta shafe shi ba. Dan idan azabar in ta zo, me take gamewa take yi? Mun gane? Walam tu'azzaba ummatan illa ba'da khuruj nabiyha wal mu'minina minha. Domin a tsarin Ubangiji, Allah bai taɓa yi wata al'umma azaba ba face sai annabin ya fita cikinsu. Da za a halakar da mutanen Annabi Lut, Allah ce masa ya fita, sai da ya fita sai azaba ta zo. Da za a halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, cewa aka yi fita ya bar garin, sai da ya fita sai azaba ta zo. Annabi Musa ma da za a halakar da Fir'auna, ne aka ce masa? Ya tattara ya nasa ya nasa bar garin. Sun tafi ne Fir'auna ya biyo, akan hanya aka halakar da shi. To ka'idar Allah shine bai halakar da al'umma annabin na ciki. To su da suka ce a zo da azaba kuma manzan Allah yana ciki, Allah ce ba haka tsarin yake ba. Shi Allah bai yi ma wata al'umma azaba manzan yana ciki. Da haka ba za a yi masa azaba ba ma damar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Sannan kuma Allah bai kasance mai yi musu azaba ba wa hum mustaghfiruna, wa hum yastaghfiruna, alhalin suna yin istighfari. Ay li wujudil mu'minina almustaghfirina fihim. Falaysa alqawlul kuffar fi dawafihim gufranaka gufranaka bil istighfar alladhi yamna'u al azab alaihim li adami shurutihim. Dan haka nan da Allah ya ce wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna, haka nan Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfiruna, alhalin suna istighfari. To su ake yin istighfarin? Ba kafiran ba. A Makka din a lokacin akwai musulmai masu imani wanda su sun kasa yin hijira su tafi Madina. Abdullahi dan Abbas yana cikinsu. Shi bai hijira ba sai da aka zo Fatu Maka sannan suka bi shi da maman shi, saboda ita mace ce tana da rauni, shi kuma yaro ne ƙarami a lokacin. To ire-iren waɗannan musulman masu rauni wanda suka tsaya Maka ba su yi hijira ba a lokacin da manzan Allah ya hijira, ai suna istighfari. To albarkacinsu, tunda suna istighfari, Allah ba zai musu azaba ba. Mun gane? Kaga wannan ya nuna falalar istighfari. Wannan ya nuna falalar istighfari. Malam Abubakar Gumi ya yi raddin wata magana da waɗansu malaman tafsiri suke ambatawa, cewa su kafiran Makka ɗin su ne in sun je yin ɗawafi irin na aikin hajjinsu na jahiliya suna cewa gufuranaka gufuranaka. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce to ai wannan ba istighfari ba ne ba, domin shi sharaɗin istighfari ai sai ka bar laifin. To su suna cikin kafirci, da ko sun ce ko sun yi istighfari ba zai musu wani amfani ba. Da haka ba shi Allah yake nufi ba. A istighfarin masu rauni, shi musulmai wanda ba su yi hijira ba, shi ne ya ba su security na ba za a yi musu abin gaba. Mun gane?
Shi ya sanya shi kansa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir, Abdullahi dan Abbas yana cewa Allah ta'ala ya ba al'ummar manzan Allah amana ne, aminci biyu, security guda biyu. Ma damar biyun nan suna tare da su, to suna da security. Allah ba zai bari a wulaƙanta su ba, Allah zai amintar da su. Ya ce shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah security ne ga wannan al'ummar. Inda yana raye a ciki, ba za a halakar da su ba. Sai security na biyu shine istighfari. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to yanzu babu ɗayan security ɗin, ya tafi, shine manzan Allah. Wa baqiyal akhar, amma ɗayan yana nan, shine istighfari. Da haka idan al'umma za ta riƙe istighfari irin na manzan Allah, a dinga yin shi da kyau da kyakkyawan niyya, wallahi za a samu aminci, za a samu zaman lafiya. To matsalar shine ba ma istighfari. Yanzu za a kulla masallacin nan kakaf, a ce yau waye istighfari 100, kila wanda za a samu ba su wuce uku ko biyar, sauran duk ba su yi ba. Haka ne? Amma manzan Allah sau nawa ke istighfari da rana? Sau 100. To duk sahabbai haka suke yi. Sai ya zama security, ya zama security ga shi mai yinsa shi kadai. Ga sayyidul istighfar na mai manzan Allah ya faɗa akan shi, wanda ya yi shi da asuba, to inda zai mutu a wannan yinin, manzan Allah ce dan aljanna ne. Kaga ya zama security gare shi daga wutar jahannama. Wanda ya shi da yammaci, inda zai mutu kafin asuba, dan aljanna ne, in ji manzan Allah. Kaga ya zama security. Su don haka istighfari security ne ga wannan al'umma. Shine ya zama security ga al'ummar da ke zaune Makka, saboda wani sashe na musulmai masu rauni wanda ba su yi hijira ba suna istighfari, Allah ya ce ba zai musu azaba ba. Su suka ce a kawo azabar, sai Allah ya ce a'a, mu ba ma yin azaba idan annabi yana ciki, sannan ba mu yin azaba in a cikin wannan al'umma akwai masu istighfari. Sai Allah bai musu azaba ba. Amma lokacin da manzan Allah ya hijira ya fita cikinsu, masu istighfarin suka fita cikinsu, an yi azaba ko ba a yi ba? An yi, kamar yadda za mu gani nan gaba. So wannan al'umma yana da kyau, 'yan uwa musulmai, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, yanzu kan ba manzan Allah, amma har yanzu muna da sauran abin da zai amintar da mu, shine istighfar. Da haka mu yawaita istighfari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, yake cewa duk rana ta Allah yana istighfari, yana tuba zuwa ga Allah sau 100. A wata ruwa ya ce akthar min 70 marra, sama da sau 70. Wacce ruwa sai ta ce sau 100. Aƙalla a rana kowane ɗaya daga cikin mai istighfari 100. Idan manzan Allah wanda shi baya zunubi, a manzan Allah ai bai zunubi, shi yana da isma, ma'asumi ne shi, bai zunubi manzan Allah, saboda Allah ya ba shi kariya daga zunubai. Kai, Ubangiji cewa ya yi da bisa ƙaddarawa manzan Allah zai yi zunubi, amma ya fi mai tun kafin ya yi. Inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. To a hakan bai zunubi, amma a rana yana yi sau 100. Tsakani da Allah, mu da muke zunubin nan da mu da shi, wa ya kamata a ce ya fi kulawa da istighfari, shi ko mu? To amma kuma abu mamaki, ya fi mu kulawa da shi. Don haka yau kowa kamin ya bacci ya tabbata ya kulla istighfari 100. Gobe haka, shi kenan, ya ci gaba da yi kullum a rayuwarsa. Idan ni zan tsare wannan, wancan ma zai tsare, wancan ma ya tsare, al'ummar gaba ɗaya mu tsare, wallahi sai mun samu sauƙi na wannan kashe-kashen da bala'o'in nan da muke gani, saboda istighfari aminci ne. Mun fahimci wannan? Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, yana wani istinbadi a cikin wannan ayar. Kullum in ya zauna zai karanta Sahihul Bukhari, sai yana cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Sai ya karanta wannan ayar: ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Haka yake yi. To.
To ta ina karatun hadisi shi kuma zai zama aminci da aiki da shi, karatun hadisi da aiki da shi, shi kuma zai zama aminci ga wannan al'ummar a istinbadi daga wannan ayar? Tambaya ce nake. Na? Daga an ambaci manzan Allah sai ya zama
Shi ne misali kamar aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganun shi, kamar wani format ne nashi.
Kamar ne?
Kamar a ce kamar
Sai aka ke da hannu. Wa alaikum salam.
Shi abin da yake nufi shi ne, wato ma'anar hadisin ne wannan. Ma'anar hadisi shi ne kuma yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan shi.
Abinda na ce, ina ji ba ku tambaye kyau ba. Cewa ne wannan ayar ta nuna Allah bai azabtar da al'umma idan manzo yana ciki. Har wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah lokacin yana raye Allah bai azabtar da wannan al'umma ba. Da haka shi manzan Allah sai ya zama security ga al'umma. Sai ɗayan shi ne istighfari. Ma damar al'umma tana istighfari, security ne gare ta, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. To sai na ce Malam Abubakar Goma, Allah ya ji kansa, ya yi wani istinbadi cewa karatun hadisi da aiki da shi, shi ma security ne ga wannan al'umma. In ya tashi kafa hujja, sai ya kafa hujja da wannan aya. To shi ne sai na ce daidai wace gaba ne zai zama muhallin shaɗin Malam Abubakar Gumi cewa karatun hadisi da aiki da shi, shi ma aminci ne ga wannan al'umma?
Ma kana Allahu
Na'am.
Shi manzon Allah ne. Tunda yanzu ne nan ga
Yauwa, shi ne abin da Malam Abubakar Gumi yake nufi. Allah ya ce wa an tafihim ba azaba in kana ciki. To yanzu da ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganunsa su ne matsayin manzan Allah, musamman idan ana aiki da su. Mun fahimci wannan bayanin? So kaga ashe yin aiki da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sababi ne na samuwar zaman lafiya a cikin al'umma. To sai aka samu waɗansu mutane su hadisin ma gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. Za a samu zaman lafiya? Haka ba za a samu ba. Kuma ka je wuraren da ake kashe-kashen nan, suna da ƙarfi wurin. In ka shiga Batsari, Safana, Ɗan Musa, suna da ƙarfi, suna da ƙarfi. Lokacin da ana corona ɗin an ce ba a juma'a, Ɗan Musa sun yi sallar juma'a masallacin hakimi. Da aka zo ana bincike, sai aka gano wanda ma ya jagoran sallar suka ce ma ɗan ƙala ƙata ne. Ce to shi kuma ina ya ga sallar juma'a har da zai zo ya limanci, shi da bai yarda da hadisi ba. So kaga wannan me yake nuna? Suna ɗan ƙarfi. To kaga wuraren suna da ƙarfi. Su ba wai a aiki da hadisi ba, gaba ɗaya ma hadisin sun yi kwandemin ɗin, sun ce ƙarya ma aka yi wa manzan Allah. To ya za a zauna lafiya? Kaga ba magana zaman lafiya. Shi ya sanya zaman lafiyan nan aiki ne ja gabanmu. Duk irin waɗannan miyagun aƙidin, wala sai an kakkaɓe su. Amma ma damar suna yawo suna walawa, hukuma ta kasa hana su. Mun ce hukuma nan ta gwamnati da ta siyasa da sarakunan gargajiya. Yanzu hakimi in ya ce wa na kar ka ƙara wa'azi a ƙasata, ya hannu ko bai hannu ba? Ya hannu. Amma to don me mutanen nan suna zagin hadisai kuma ake barin suna wa'azi? Manzo Allah cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ya gyara da hannunsa. Me amfanin mulkin ka in ba za ka iya hana banna ba? Ai gara ka ban mulkin. In dai har za a zo a zagi manzan Allah, a zagi sahabi, wai a ƙasar ka kana mulki kuma kai shiru da bakinka baka hana ba, wala gara ka ban mulkin nan. Kuma in ka hana ya hannu. Cewa da kar ka ƙara zuwa ƙasa ta kai wa'azi, kaga zai dawo?
To amma mutanen nan ana ta bayanin ɓannar da suke, ana ta bayanin ɓannar da suke. Amma abin da zai baka mamaki, an sa musu idanuwa. An sa musu idanuwa. Human right, wani human right? Wace human right? A hawa kada hakimi ka ce kada wa zai zo ya ce maka wani human right? Allah ya tsare wani imanin mu da aƙidar mu. Waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suka hana, suka sanya zaman lafiya ya gagara, saboda ana tafka ana warwara.
Allah shiga ta malam, ne su ce wai ƙasa ta yarda kowane abin da jinsi ya je ya addinin shi.
Kowa ya je addinin shi. To Allah, to shi yasa ake cikin fitina din. Ai ya Hausa kowa ya je ya addinin shi, ai bai kamata ba. Sai ka ce kai ni ƙasata ta musulunci ce, ni ƙasata ta musulunci ce, kuma musulunci za a yi. Ba hana kowa ya wa'azi ba, amma yi wa'azi na musulunci. Ba shi kenan ba? Yi wa'azi irin na musulunci. A akwai wata ƙasa nan, wace ƙasa ce? Shugaban ƙasar ma ba musulmi ba ne ba aka ce. Da ya hau musulman sai faɗa suke, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai ya tattaro shugabannin musulunci na ƙasar, ya ce wai ku ku tsaya, addinin ku ba ɗaya ba ne ba? Ka ce musulunci ɗaya ne, kowa ce shi musulmi ne. To daga yana addinin ku ya samo asali? Suka ce to manzan Allah da ya a duniya ƙasa biyu raka ya zauna, Makka, Madina. Shi manzan Allah ko irin tafiye-tafiyen nan bai yi ba. Ya babar Makka a tarihinsa sau biyu ne. A tarihinsa sau biyu ne. So bai yi iyakarsa Makka, Madina. Alƙur'ani gaba ɗayansa Makka, Madina ne. Kaga wannan me yake nuna? Nan ne tushen musulunci. To sai ya ce a je can Makka da Madina, tunda can ne asalin shi, a ɗauko irin addinin da ake shine na musulunci na gaskiya. Aka je aka ɗauko aka kawo masa, ya tara sai ya ce to kun ga wannan shine addinin ku na asali. Daga yau duk wanda ya ƙara yin wani abu baya cikin wannan, za mu kama shi. Ba shi kenan ba? Yanzu in ka je Makka ko kai ɗan wane ne, a masallacin harami dai dole limamin da za ka bi ba aƙidar da kake kira zuwa gare ta ba ne ba. Kuma dole sallar da za ka yi ba irin ta aƙidar da kake kira zuwa gare ta. Wannan duk bai isa ya nuna maka cewa kai abin da kake ba daidai ba ne ba. Allah ya sauke. Ka san musamman aikin hajji galibinsa an gina shi akan hadisai ne. Ayoyin da suka yi magana akan aikin hajji a dunkulallun ayoyi ne. Shi shugabansu a ya je aikin hajji, ina ji 2018 ne, ko cikin malamai. Wani malami yake gaya ma, yana ta kallon shi ya ga to wai shi ya zai aikin hajji. Ga duk yadda ake yi a sunna din haka shi ma yayi. To idan ya ce zai yi yadda Alƙur'ani ya ce, to ta ina zai iya aikin hajji? Ya ba zai yi ba. Idan aka samu shugabanni masu jajircewa, wallahi abubuwa za su ragu sosai na ɓanna. Allah ya shirya da mu, Allah kuma ya ba mu jajirtattun shugabanni. Ka je Haɗeja ga sarkin Haɗeja, ka je Dutse ka ga sarkin Dutse, ka ga irin aikin da yake musulma, yadda yake dakushe miyagun aƙidu. So idan mutum ya samu dama zai iya yi. Lokacin da aka naɗa sarkin Dutse, sai ya kirawo malamai na ɗariƙa, ya ce musu to kun ga wannan gida ne gidanmu ne, mu gado muka yi. Amma ni tun kafin a hawa wannan kujerar ina da aƙida ta wadda na yadda da ita, ta kuma sha bamban da taku. To ni ba zan ƙwace muku masallaci ba, ku zo ku yi ta sallah, amma ƙa'ida ta ba zan yi sallah tare da ku ba, saboda ni ban yadda da abin da kuke a kai ba. Zan ce masallacin da na yadda. Kaga ya ba su dama. Suka ce a ranka ya daɗe, ai ba za a yi haka ba, ai abin da al'ada ta nuna sarki ne yake sallah. To yanzu ya za a yi? Suka ce ka kawo wanda ka yarda da shi. Ba shi sanya Dakta wannan Birnin Kudu yake sallah a wurin ba? Ya kawo to wanda ya yarda. Mu'adhibahum Wa hum yastaghfiruna. Allah ya ce mai gaba, wa malahum.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام، وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه، إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, Ubangiji ta'ala ya ce wa malahum alla yu'adhibahumullah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharuhum la ya'lamun. To kaga a baya Allah ta'ala ya yi bayanin cewa ba zai musu azaba ba ma damar manzan Allah yana cikin su, ba za a yi musu azaba ba ma damar akwai masu istighfari a cikin su. To sai Allah ya ce wa malahum alla yu'adhibuhumullah, me don me Allah ta'ala ba zai musu azaba ba lokacin da ya zamanto manzan Allah ya fita, lokacin da ba sauran masu istighfari a cikinsu? To a wannan lokacin me dalilin da ya sanya? Ba wani dalili wanda Allah ta'ala kuma ba zai masa azaba ba yanzu. Sharaɗan a yi masa azaba kuma sun tabbata a kansu kenan. Don haka bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, bayan muminai almustad'afina masu rauni sun fita daga Makka, to waqad azabahumullahu bi Badrin wa ghairihi. A wannan lokacin Ubangiji ya masa azaba a Badar wa gairihi da wani Badar. Ai kun ga sun to yaƙin Badar ko an karkashe su, wannan ita ce azaba. Amma lokacin ana Maka Allah bai musu haka ba, saboda a lokacin manzan Allah yana cikin su. Bayan manzan Allah ya hijira akwai masu rauni masu istighfari. To don haka yanzu bayan manzan Allah ya fita masu rauni, Allah ya ce wa malahum Allah yu'adhibuhumullah. Me yasa Allah ba zai musu azaba ba? Wa hum yasudduna anil masjidil haram, alhali sun kasance suna kangewa, ayyamna unan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina, sun kange manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran musulmai anil masjidil haram, daga masallacin Makka mai alfarma, an ya dufu bihi, sun hana su yi dawafi a wurin. Shine abin da ya faru lokacin da manzon Allah ya zo zai yi umara, suka hana shi da sauran musulmai, inda nan ne aka da aka yi sulhu Hudaybiya. Kaga laifi ne ai wannan. To sun yi laifin da sun cancanci a azabtar da su kenan. Wa ma kanu awliya'ahu, sannan kuma su kafiran Makka ba su kasance majibintan Allah ba. In awliya'uhu, waɗanda ke majibintan Allah, illal muttaqun, su ne masu tsoron Allah, masu taƙawa. Walakin na aktharuhum la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikinsu ban san haka ba. To kaga bayan manzan Allah ya fita, to Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa an masa azaba. An je yaƙin Badar aka kashe su, sai da aka kashe kusan kafiri 70, aka kama 70 da ransu. Kaga mutum 140 kenan. Sauran kuma suka gudo da ƙyar. Wannan kisan da aka yi musu azaba ce, kamun da aka yi musu shi ma azaba ne. Aka buga musu fansa, sannan suka biya suka fanshi kawunansu. Su don haka bayan manzan Allah ya fita, za mu ga cewa an musu azaba ɗin nan kenan. Dama can abin da ya sanya ba a masa azabar batun da sun ce a yi masa azabar, saboda manzan Allah yana cikinsu da kuma waɗannan bayan Allah masu rauni wanda ya zamanto suna yin istighfari. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kuma yana ganin a nan ya kamata mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi akan aya ta 35 kenan. A kira sallah.
الله
To alhamdulillah, anan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, bi iznihi ta'ala, za mu dora akan aya ta 35 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladar gabaki ɗaya. A kurakuranmu kuma Allah ya mana afuwa ya yafe mana baki ɗaya. Halin da ƙasarmu take ciki na kashe-kashe da zubar da jini da satar mutane da fashi da makami, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu ba don halayenmu ba. Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu ta Katsina da sauran jihohi na musulmai da ƙasar mu baki ɗaya. Abubuwan da suke faruwa na laifuffuka a cikinmu wanda suke ƙara bunƙasa da kuma shahara, kamar abin da ya shafi zinace-zinace da makamantansu, su fyaɗe da shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi, wanda dukkaninsu sabubban jawo fitina ne ga al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya kare masu aikata waɗannan laifuffuka, ya ba su ikon tuba da komawa zuwa ga Allah ta'ala don wannan al'umma ta samu sauƙi. Abubuwan da suke faruwa na tsadar kayayyaki, musamman kayan abinci, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tausaya ma wannan al'umma, ya sabkan mana da farashinsu, ya azurta muta, ya azurta bayansa, ya yalwata su don mu samu ƙarfin da za mu bauta ma Ubangiji da shi. Allah mai iko ne akan wannan. Allah ya mana haka ba don halayenmu ba. A ƙarshe, abubuwan da suke ta faruwa kamar yadda muke gani ko muke ji, idan kana bin kafafen yada labarai musamman na zamani, al'amarin zanga-zangan nan wanda kamar yadda su masu zanga-zangar suke faɗa, suna yi ne saboda kawo ƙarshen zalunci wanda suke tuhumar wani sashe na jami'an tsaro, musamman 'yan sanda wanda ake ce ma 'yan SARS, cewa suna yin zalunci, suna kashe mutane ba tare da an yi kotu wajen shari'a ba, suna kaza, suna kaza. To wanda ya sanya suka fito suna zanga-zanga don ganin cewa an rusa wannan ɓangare na jami'an tsaro. To kuma gwamnati ta musu yadda take so, don an ce an rusa wannan ɓangare, aka fito da wani sabon tsari da abubuwan da za a yi, amma dai har yanzu ɗin nan mutanen nan ba su daina ba, sun ci gaba da yin wannan zanga-zanga ne. To akwai shubuhat da kuma makirce-makirce da yawa wanda za a iya fahimta ƙarƙashin wannan zanga-zanga da ake. Kullum addininmu na Musulunci addini ne wanda yake yana da tsari, kuma yana karantar da mu, kuma yana mana bayanin ko suwa ne ne Yahudu da Nasara, da kuma an karar da mu yadda za mu zauna da su. To wannan abin, kamar yadda manazarta suke ta kallon shi, abu ne wanda an shirya shi ba da manufar wannan 'yan SARS ɗin ba ne ba. Domin idan da shi ne, ai da sai a daina, tun da an ce a rushe su. Sannan a gefe guda, haɗarin da yake nuna maka shine mu yanzu musulmai, tun da gani masu yin wannan abun yawanci ba musulmai ba ne ba. Wannan ya nuna cewa musulmai su yanzu ba su da muryar da za a saurare su a Najeriya. Mutanen da suna fitowa suka fara wannan abin, duk abin da suka ce suke so shi gwamnati ke musu. Yanzu ma da zai yana duba yana karantawa, an ce ma 'yan sandan da suka takura musu duk a zaluko su za a hukunta su. To kaga wannan wani abu ne wanda yake nuna maka cewa mutanen nan suke da gata kenan. Duk abin da mutanenmu suka fito da shi, to galibi gwamnati ba cika damuwa da shi ba komai da hankali a kan shi. Wannan kuma babban abin takaici ne. Da haka wannan yana da kyau ya ƙara zama izina gare mu, ya zama wa'azi da gargaɗi gare mu. Sannan a gefe guda, Ita kuma hukuma dole ka tausaya mata, domin Hausawa suna cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Sannan kuma suna cewa tarihi yana maimaita kanshi. Libya, Tunisia, Algeria, hamma Misira, irin wannan zanga-zangar ita ta jefa su halin da suke ciki yanzu, da ma nan kusa-kusa Mali kwanan nan. Daga irin wannan 'yan zanga-zangai aka fara, aka fara, ƙarshe sai da ya zamanto ya koma revolution ko wani abu kamar haka nan. Suka jefa kansu cikin fitinar da waɗansu masu hankali suna da na sani. Ba wai muna hasashen cewa haka ne zai faru a Najeriya ba, amma dai wani abu ne wanda lalle akwai buƙatar a yi taka tsantsan da shi ƙwarai da gaske. Duk abin da zai jefa mutane cikin rudani da tashin hankali,